Gudun Gara, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Amma in dai hakan bai yiwu ba, ba su da wani zaɓi sai dai a cire cikin, don ba za ta so ganin rayuwar 'yar uwarta da na tilon 'yarta cikin garari ba, don tana matuƙar tausaya mata, ba za ta so ta ga wannan kayan baƙin cikin da Hafsa ta kwaso ba. Ta san ƙarshe takaici ne kawai zai halaka ta, banda tijarar da injiniya zai yi. Tunanin mafita ta yi ta yi har dai lokacin sallar isha'i ya yi, ta tashi ta yi sallah ta yi addu'a sosai. Kana ta cire hijab ɗinta ta ninke ta maida mazauninsa. Tana cikin canza kayan jikinsa, kiran mijinta abin alfaharinta ya shigo, wanda kowa ke kira da Daddy, har ita kanta. Cikin murmushi ta kai hannu ta ɗauki wayar bayan ta ɗaga ta yi mishi sallama, ta kuma nemi bakin gado ta zauna suka gaisa sosai, bayan ya tambayi lafiyar duk iyalansa. Cikin so da ƙauna tare da kewar juna suka yi sallama ta ajiye wayar ta fice. Bayan fitowar Anty, kicin ta koma domin shirya wajen cin abinci. Ai kuwa Auta ta kira a kan na fito lokacin da ya shigo ɗakin ni ma na miƙe ina ƙoƙarin linke dardumar da na yi sallah domin ni ma shirin fitowar nake don na ɗan fara jin yunwa, balle an girka favourite ɗina. Ko da na fito na samu an gama shirya komai, kawai sai a fara cin abinci. Akwai area kusa da dining da ake shimfiɗa wata spreading mat sabida cin abincin, za a zauna a nan ƙasa kowa ya tanƙwashe ƙafa a ci abinci cikin natsuwa. Wannan kuma koyarwar Daddy ne, duk da kasancewar akwai dining, amma ba a hawa sosai har gara breakfast. Amma dinner da luncheon in dai za a ci gaba ɗaya to kan wannan shimfiɗa ake haɗuwa. Sosai na buɗe ciki na ci sakwara da miya, don haka na ci sosai. Rabona da cin abinci cikin natsuwa da nishaɗi haka har na manta. Mun kammala cin abinci kowa ya yi hamdala an ɗaura da sanyayyen zoɓo, ana yi ana hira. Sai da aka nutsa kowa ya gama tsaf kafin na umarci Aisha da kuma Abba su taya ni kwashe kayan mu kai kicin. Autan Anty ma ba a bar shi a baya ba, shi ma cikin gwaninta ya taya mu aka maida komai yanda ya kamata. Shirin kwanciya na yi domin tuni na fara jin barci, nan na cire kayan jikina na zura kayan barcina na haye gado. Cikin ƙanƙanin lokaci barci ya yi awon gaba da ni cike da mafarkai. Bayan sati ɗaya, abubuwa da dama sun faru a wannan sati ɗayan da ya shuɗe. Ciki kuwa har da tarin nasarorin da Baba ya samu ta ɓangaren kwangilar da suka gabatar, don yanzu haka yana UK sai ya ƙara sati 2 kafin ya dawo Naija. Zuwan da Umma ta yi ne take sanar mana cikin farin ciki, domin kuwa hakan ya ƙara ɗaukaka matsayinsa sosai. A wannan kwanakin ne kuma Mubarak ya sanar da ni zuwan da zai yi Kaduna domin wani aiki, kuma ya ce shi da Dad ɗinsa ne, ya kuma roƙe ni alfarmar zuwa ya gan ni. Ban masa musu ba na ba shi damar zuwa domin yanzu ba laifi ina ɗan sakar masa fuska, muna hira sama-sama, duk da ban wani saki jiki da shi ba. Anty ne ma take yawan min faɗa shi ya sa na haƙura nake kula shi. Ba laifi kuma yana min kirki daidai gwargwado. Sai dai shi zuciya ba a saka shi ba a hanawa, sai yanda ya so amma yau da gobe yana iya canza hakan, domin zuciya na son mai kyautata mata. Faruk kuwa ba na mantawa last kiran da muka yi da shi tsiya-tsiya muka rabu, saboda sosai ya ci mutuncina kan abin da ban ji ba ban gani ba. Na sha kuka kuwa sosai tamkar zuciyata za ta harba, saboda na ga iya shege a rayuwa. Heartbreak na samu mai matuƙar zafi. Anty ce ta yi ta rarrashina da kwantar min da hankali. Allah ya isa kuwa babu irin wanda ban yi masa ba, domin ya cutar da ni. Amma ya runtse ido ya guje ni a sadda na fi buƙatarsa. Ko yanzu da na tuna shi sai na ji zuciyata tana yi mana zafi. Da nasihar Anty da kuma ƙarfin addu'a na samu ɗan natsuwa na fara moving da ɗan sauran rayuwata. Yanzu ba ni da burin da ya wuce na ga cikin nan ya zube. Kullum ƙara bincike nake kan abubuwan da yake zub da ciki ba tare da an fahimci wani abu na sha ba. Karatuna sai a hankali kwana biyun nan. Ba ni da lafiya kwata-kwata, haka nan kawai nake yi muku karatun nan. Za ku ji ina haki shashsheka dai gashi nan dai. To sai a hankali haka nan za mu daure mu samu mu ƙarasa su insha Allah. Ƙanwata za ta ci gaba da yi muku amma in na gama waɗannan sabon littattafan da zan fara insha Allah da ita za ta yi. Allah ya sa mu dace.
Duk wani nau'in abinci ko na sha na gida da na san ciki ba ya so shi na duƙufa amfani da shi, amma sai dai har yanzu ban ji komai ba. Har Anty na samu da zancen cikin don gaba ɗaya hankalina ba a kwance yake ba. Ga lokaci na ƙara wucewa kar ciki ya yi girman da cirewa zai zamar mana masifa, gara a cire tun da wuri. Ta kuma yi min alƙawarin za mu je a cire, ita kanta da shi take kwana take tashi. Tana tsoron na ci gaba da zama da ciki asiri ya tonu, ba ta san ita kanta kalar bayanin da za ta yi wa iyayena ba. Domin duk yacce za ta yi laifinta za su gani kamar dai tana goyon bayan na bayan, ita kuma ta yi haka ne ba don komai ba sai don tseratar da duk wani tashin hankalin da ka je ya zo. Bayan kwana 2, zaune nake a ɗaki ina duba book ɗina da kwana 2 ban bi ta kanshi ba. Ga shi IT ya kusa zuwa ƙarshe don sauran mu wata 2 a gama. Kiran Mubarak ne ya shigo, sai da ya kusan katsewa kafin na ɗaga ina yatsuna fuska. Shiga cikin kulawa ya fara magana. "'Yan mata, barka da wannan lokaci. Fatan kina cikin ƙoshin lafiya." Ya ƙarashe tare da lallausan murmushi. "Mm fa, ina wuni?" Na samu bakina da gaisar da shi ba tare da na shirya hakan ba. Cikin jin daɗi kuwa ya amsa. "Lafiya Gimbiya, ashe masu sarauta ma suna gaisuwa." Ya faɗa yana dariya. "Uhum," kawai na ce ni ma na yi murmushi. Cikin hikima da dabararsa da ya saba haka ya ta jana da hira da sani dariya. Sosai na mance da wata ƙiyayyar Mubarak a raina na biye shi sosai muka taɓa hira. Yau kam kuma na saki jiki da shi sosai, ba kamar koyaushe ba. A hirar tamu yake faɗa min jibi yana hanya domin saboda zumuɗi ma ba zai bari su taho tare da Abban nashi ba. Kawai zai riga shi gaba don gara ya zo ya gan ni ko zuciyarsa za ta yi masa sauƙi. Ni dai kawai da um nake ta amsa mashi, don har wani kunya-kunya nake gani irin abubuwan da na yi masa a baya, wanda shi sam hakan bai dame shi ba. Ga shi nan dai har yanzu yana tare da ni bai bar bibiyata ba. "Gimbiya, ko ba kya so na zo ne? Kin ga kawai sai na yi wa Daddy ƙaryar ciwo in ya so ya zo shi kaɗai." Ya faɗa cikin tsokana irin abin tausayin nan. Dariya kawai na yi na ce masa a'a, ai ba a ƙin baƙo, ai shi baƙo rahama ne. Allah ya kawo ka lafiya. Ko da na faɗi haka sai da na ji alamar farin ciki a muryarsa. Don sosai hakan ya gaza ɓoyuwa. Bayan mun yi sallama na ajiye wayar. Kwanciya na yi da baya a kan gadon na faɗa duniyar tunani. Ba tunanin komai nake ba sai yadda zan amince da soyayyar Mubarak, wanda shi kuma da gaske yake aurena yake so. Shin ya abin zai kasance? Zan faɗa masa gaskiya ne ko kuma yaya zan yi? Tunanin hakan ya ƙara sakar min da ɓacin rai da tsananin ƙiyayyar Faruk a zuciyata, don ya ba ni mamaki ya kuma yaudare ni ya cutar da ni. Sai ga hawaye shar, gaba ɗaya na ji na tsani kaina. Ina a cikin wannan halin ba zato ba tsammani na ji wani kartawa a marata. Na yunƙura zan tashi na ji ba ma zan iya ba saboda wani azabar ciwon ciki mai ɗan karen zafi da ya kunno kai. Lokaci ɗaya haka nake sakin ajiyar zuciya da ƙarfi-ƙarfi. Can na ƙara jin wani murɗawa a ciki. Wata gigitacciyar ƙara na saka. Ban san lokacin da na faɗi ba tun sannan sai dare can na farka na buɗe ido a kan gadon asibiti. Mubarak, cikin kwanakin nan da yake samun magana da Hafsa ba ƙaramin farin ciki yake ciki ba, shi ko a haka ma ya gode duk da har yanzu ba ta saki jiki da shi ba, amma yana matuƙar jin daɗi, tunda har yana kira ta ɗaga kuma ta ba shi lokacinta, saɓanin watannin baya. Har ji yake wata rana kamar ya haƙura da ita, saboda azabtuwar da yake da soyayyarta. Ita kuma kullum cikin gasa masa aya a hannu take. Ga masu bin sa da barar soyayya amma sam ba su gaban shi. Ita kawai yake ƙauna da ƙarfin addu'a da haƙuri yau ga shi yana jiyo ƙamshin nasara. Da wannan tunanin ya saki lallausan murmushinsa mai kyau, yana daɗa hasaso yadda rayuwarsa da masoyiyarsa zai kasance a nan gaba. Nisan da ya yi a tunani ya sa har ya mance gaban Hajiya yake, domin yana bedroom ɗinta ne. Baƙi ta sallama a falo shi ne daga tashin ta ya tsunduma wannan tunanin har bai san sadda ta dawo ɗakin ba. Kallonsa Hajiya ta yi cikin so da ƙaunar ɗan nata kana ta dube sa ta ce, "Ɗan albarka, wato dai ka ƙi ka sanar da ni ko wace ce, don wannan yanayin naka ba komai yake nunawa ba sai tsantsar zurfin da ka yi a cikin soyayya. Duk abubuwan da kake ina hankalce da kai, sai dai kuma kwana biyu na ga wasu canji dangane da kai, kamar dai kana cikin walwala sosai fiye da baya.
Duk da na ga ɓoye min kake yi ma ba ka so na sani. Ta ƙarashe maganar ɗauke da murmushi. Rufe idonsa ya yi kamar dai wani ƙaramin yaro sannan ya dubi Hajiyar tasa ya ce, Hajiyata, ba abin da zan ce sai dai na ce miki, Allah ya saka miki da gidan aljanna. Hajiya, wallahi ina ƙaunar ki Hajiya. Amin, ta ce cikin dariya jin yadda yake yi kamar ƙaramin yaro. Sai da shi ma ya dara kana ya ɗaura da, Hajiya, kin tuna kwanaki na ta cewa ki taya ni da addu'a kan wata cikar buri da nake so ko? Kin tuna? Ta gyaɗa kai. To Hajiya, na san har da ƙarfin addu'arki domin ko burina yana gab da cika. Hajiya, wata yarinya na kamu da sonta tun ban ɗauka sonta nake yi ba har na fahimci ba ma zan iya rayuwa babu ita ba. Ina mata so ban san yadda zan faɗa miki sirrin zuciyata ba Hajiya, har na so na karaya. Amma wani sashi na zuciyata ta yi ta ingiza ni gare ta. To a halin da ake ciki akwai alamun nasara. Hajiyata, na gode miki kuma don Allah ki ci gaba da min addu'a yadda kika saba. I love you sweet mama. Ya ƙarashe tare da rungumo Hajiyar tasa. Sosai Hajiya ta ji tausayin ɗan nata, yadda soyayya ta yi masa kamun kazar kuku. Amma ta ji daɗi da ya kasance yarinyar ta fara amincewa da shi, tana kuma yi masa addu'a da fatan alkhairi. Tana fatan wannan zaɓin nasa ya zama shi ne mafi alkhairi a gare su baki ɗaya, don ta ga ya yi nisa ba ya jin kira. An sha yi masa tayin mata domin ya aura ya ƙi ya kafe kan babu wacce ta yi masa. Ita ko Hajiya dama ba ta da matsala, ba ɗan da za ta saka shi dole. Dadi dama ɗan ba ruwana ne. Tun daga farkon soyayyarsa da Hafsa har kawo yanzu sai da ya ba wa Hajiya labari tsaf. Wani wajen ta tausaya masa, wani wajen ta ji takaici, wani kuma ta yi dariya. Haka dai ya cika ta da labarin Hafsa har ta kagu ita ma ta ga wannan yarinya da ta susuta mata yaro har haka. Ba ta taɓa tsammanin Mubarak yana iya faɗawa tarkon so haka ba. Ga shi kaf cikin 'ya'yanta halayyarsa daban da sauran. Shi ne autan maza kuma duk Hajiya ta fi ji da shi, inda Dadi kuma ya fi ji da ƙaramar ƙanwarsu wato asalar autar gidan Amina wacce suke kira da Minal, ba za ta wuce sa'ar Hafsa ba. Ko da dare ya yi part ɗin Hajiya ya dawo domin dinner, inda ya taras da ahalin gidan wanda suke available duk an haɗu kan dining. Shi ma waje ya samu ya nemar wa kansa mazauni kusa da Minal. Wajen ya ɗauki shiru kowa na cin abinci cikin natsuwa da kamala. Fatima, "Na'am Alhaji," inda ta ajiye spoon ɗin ta maida dubanta kan mijin nata, domin sauraron abin da zai sanar mata. Wannan yaron ya faɗa miki cewar jibi zai wuce Kaduna ko? Wai shi ba zai jira ni ba, ban san kuma hanzarin me yake ba. Sam na kasa gane masa. Yana maganar ne yayin da yake kallon direction ɗin Mubarak da ya sunkuyar da kai ƙasa. Ita dai Hajiya Fatima murmushi kawai ta yi don ta riga ta san dalilin tafiyar tasa, amma ba ta son sanar da mijin nata har sai shi Mubarak ɗin ya ba da go ahead domin ya sanar mata yana son ya je wajen yarinyar domin tabbatar da makomar soyayyarsa. In ta amince da shi to sai manya su shiga ciki, kuma ta yi na'am da wannan shawarar. Don haka ta ce, "Um Alhaji kenan, kai ma zolayar mu kake son yi."